Zulaihatu, ki yi wa Allah ki nemi guri ki zauna. Yanzu nan kika gama harawa. Sannan kuma kina tsaye babu kwari a jikinki.
Ba na buƙatar zama, ai da ina so in zauna ina da ido na gani, to baran zauna ba.
To shikenan, in ba za ki zauna ba sai a duba Allah ki samu wannan fara in dama miki, tunda akwai nono a nan mun ta tsada su.
Ce maka ne ina jin yunwa? Ni ba yunwa nake ji ba. Wai tukunna ma, ka san dan Ladi ya dawo?
Eh, mun gaisa.
Yanzu kai tsakani da Allah, ba ka jin kunya ko kaɗan a ce ƙaninka na bayanka ya san yadda ake neman arziki, amma kai ga kanan kullum? Kai, wallahi tallahi da kana gidan nan da rana kaga yadda yake ta raba kuɗi sai takaici ya kama ka, amma ni kullum a gidan nan sai dai a kawo min rama da yaɗiya in ta suɗa.
Haba Zulaiha, haba Zulaiha. Ai sai mutum ya gode wa mutane sannan zai gode wa Allah. Kuma da kike magana ya tafi ya je ya samu kuɗi, ke dai ki ga mutum kawai. Kuma ni ma ba bana so ba ne in fita in je in nema, ina da kishin kaina, ni mutum ne mai kishi. Tausaya miki nake yi a matsayin cikin da kike da shi. Yanzu idan na kama hanya na tafi da wannan tsohon cikin a jikinki, ban tausaya miki ba, ban yi imani ba, ban yi tunani ba, nake jira idan kin haihu sai na kama hanya ni ma in tafi in je in nemo. Shine dalili kawai.
Tabɗijar, to shikenan, tunda kai ba za ka iya tafiya ka ƙyale ni ba, to ni zan iya tafiya sai na ƙyale ka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kar mi haka da ke. Yanzu in kika kama hanya kika tafi, dama makiya suna neman mafaka, suna neman malafa, suna neman inda za su samu a jikina su lafe, su ruguza ni, sun rasa inda za su shige ni, sai su samu ƙofa. Kar mi haka da ke. Ki ga duk abin da kike so a duniya in miki, na yadda in mutu ki rayu.
To shikenan, na yarda, amma da sharadi.
Zulaiha, menene sharaɗin?
Yanzu ina son ka yanka min akuyan baba saboda ita kaɗai cikina take buƙatar ci.
Na'am, ki dube ni da idan rahama. Akuyan nan da kin riga kin san cewa idansa idanta yadda yake ƙaunarta ma baya ƙaunata. Haba, ki canja wani abu, ko me kike so in miki zan yi.
To shikenan, zan tafi. Sai ya je ya ɗaura maka aure da akuyar da yake ƙauna.
Haba Zulaiha, zo ki ji. Haba, ko a garin gaba gaba ina kika taɓa ji an ɗaura aure da akuya? Saboda haka abin da nake so da ke, don in faranta miki na yadda in ɓata wa raina. Kin gane, na yadda in muzanta kaina ke in faranta miki. Zan miki. Amma sai kin bani lokaci. Eh.
Da gaske?
Insha Allah zan yi.
Za ka yanka min?
Insha Allah zan yi.
Kuma za ka soya min?
Kwarai kwa zan yi. Insha Allah.
To shikenan, na baka dama.
Eh, ba komai, kar ki damu. Ai mu zauna ko? Kai. Kina ji na? Ai da duka ake samun maza masu kyautatawa iyalinsu.
To, yi ka kai har yau?
Na kammala, Daddy.
To, ka haɗa duk?
Na kammala.
Oh, to, ya yi daidai ko? Ka san abin da naka so in gaya ma da sahi in Allah shi kai mu da jijihi muka fita muka kama hanya mu je ƙauyen ɗan gwauro.
Kamar ƙarfe 8 kenan ko 10.
Kai shin mahaukaci ne kai? Gari ya tarwatse gaba ɗaya, kowa shi ya hito ya sa ijiya ta ga godabe, muka ɗiban kuɗi mu sa ga mota a fita mutane su gani. Ana swahi, ana yin sallar swahiya, za mu kama hanya mu yi jijihi. A'a, ai wannan hauka ka kai.
Daddy, akwai magana da nake so za mu yi da kai.
To, zama ni kai koko dai to.
Baba, dama shawara nake so in ba da. Saboda kaga tun da na taso a gidan nan, tun ina ƙarami, da ni da mahaifiyata mun kasance cikin matsi da rashin wadata.
Ciwon kai koko na saihuwa.
Idan akwai wani abu da zan ce baka matse ni akai ba, to shine karatu. Ka yi ƙoƙari wajen bani ilimi mai inganci. Amma bayan wannan ba zan iya cewa ga wani abu na jin daɗi ko na wadata ni da mahaifiyata da muka samu a wajenka ba. Dadi, ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce ka kyautata wa Umma kamar yadda masu kuɗi irin ka suke kyautata wa matansu. Saboda haƙurinta ya ƙare wallahi, kuma ni ina gudun kada wani abu ya zo ya faru.
Kai do Allah dakata min. Dakata min nace. Don ka ji kawai na ƙyale ka kana ta ɗumi. Ko?
To bari in faɗa maka. Kiran ka ta a ɗaki ta gaggaya maka abin da ta ga dama. Kawai ɗebo dukiya na ɗauka in zukuce mata ita ko? Shi ta kaso, shi ta faɗa a gare shi ne ta faɗa ma kai kuma da kake tabbatatta wanda za ka iya ka kalle fuska ta ka gaya min da duk abin da ka ga dama. Saboda ina ƙauna kai ne ɗa guda garan. Haka ne ko? To ta yi kaɗan. Ta yi kaɗan kuma ta yi ƙarya. Walla in dai kan dukiya ta na. Ka ji ko? Ku sake shiri da kai da ita.
Dadi, ina gudun kada wani abu ya biyo baya ne.
Au. To ka shirya mata wani abin da za ta yi min kenan. A kai ga ɗan yau. Ka shirya mata abin da ta kaman. To shi yasa tun farko da ni sayi babur ɗina na ajiye shi da shi da hular kwano nai kuwa hular kwano na nan garin ajiye har yau sai in ɗauka rinƙa sawa saboda ƙila muciya ta kasawa ta ratse min kai. Shin ta gaji tana ta wannan magana tana nuna raɓa gefe yaushe da ta zuwa sai ta gaya maka lokacin da mun ka aure da ita kai ka sani kana ina ma tukun ko kana garan ko kana gare ta lalatacce na ce kana garan ko kana gare ta tana da son ta hita to in ta huta wallahi abin ya yi min daɗi. Ni na ce ya yi min daɗi kallo na kake ka kallon to Allah horon ta ka sha min rai in ba ta nan sha min za ta yi duk abun da aka yi mata ta ce gashi gashi duk abubuwan da na kai baka gani ba to zan tashi in fita duk ko da wata magana kuma.
Babu.
To za ka gaya min ba daɗi sai an ka gaya maka gama ina son ka kai kullum ka zo kana gaya min in ɗibi kuɗi in wace kashi duk gaba ɗaya kowa shi zama maciyaci a gari. Ka gama ka ɗauka ka shigar da shi ciki.
Kai ba za ka zauna ba, kowa ya zauna, kai ne sai za ka kawo kan jiki kam.
A faɗi duk abin da za a faɗa, ina daga tsaye, idan bai mun ba tafiya ta zan yi ne.
Wannan abin da kake aikatawa wato ainihin ɗabi'u ne irin na Yahudawa, haramun ne babba.
Kai dakata da Allah ustaz, bana son shishigi. Bana son shishigi na gaya ma ko? Duk abin da za a faɗa a faɗa, ina tsaye.
Sama sama dai Zakiru, sama sama dai.
Wato ainihin ƙasa ƙasa.
Ami brother, what going wrong with ya?
Kar kai asara turancin ka ba ji yake ba.
Kai baka neman albarka ne? Bam backlog.
Sha sha sha.
Albarka ina?
Anan.
Albarka ina? Idan akwai abin da baba ike rowa a duniyar nan bai wuce albarka ba ai. Sai ka sauke izifi 100 ba ruwansa da kai. Amma ɓarin goro in ka bashi nan haka zai rinka rawar jiki yana samun albarka. Ai gashi nan a gaban ka nake faɗa ai.
Gaskiya ne, sama dai sama dai Zakiru. Sama dai Zakiru.
Kundin kundin ubanku kuna ji idan ya tsaya a kaina yana mun surutai shine za ku saka mun dariya har da kai katon banza katon wofi. Kai ne babba a gida amma kai ne ka fi kowa watsewa, a ce kai ne dan fari, shashashan banza shashashan wofi.
Allah baka haƙuri baba.
Sannan kuma idan an shi wa ɗan kirki albarka ku ta bakin ciki.
Ai baba ko mutuwa kai baba.
Duk gidan nan babu yaron kirki kamar ɗan Ladi.
Saboda ya siya ne ai. Ai siya yi. Yana da kuɗi ba, shi yasa ai.
Kuma idan fitsari banza ne kaza ta yi mana, kuma ku ɗauka ku bayar.
Ka riƙe albarkarka, ba ma buƙatar ta, mu albarkar mu tana cikin kwalba. Kullum ganin ta muke saboda muna jin daɗi, muna nishaɗi, kuma muna limshe idanu.
Inda gaske ne ku shi ai duniya yake shiga i gwagwarmaya i samo ya kawo i bani.
Baba. Baba.
Kuma ku shiga duniyar ku samo abin duniyar ku kawo ku bani a gidan duniya, ni ma in ci a gidan duniya. Ba ku ci ma zaune ba.
Yeah man, yeah man.
Mu albarkar mu tana kwalba.
Ai nan da kwalbar ta ruɗe ka shine ka je kai demonstration da matan mai gari ko?
Jikina ne. Ko jikinka ne, jikina ne.
Jikinka?
Eh, naka ne?
Eh, sha sha sha.
Baba, ko mutuwa kai fa baba baka da kwanciyar hankali.
Domin matambaya ma na nan suna jiran ka baba.
Wannan haka.
Saboda ka bar baya da ƙura.
Hakika.
Kina gani ko? Ke kuma kina gani ɗanki ya nemi rashin kunya ba za ki tsawatar mashi ba ko? Gaba ɗaya wannan lalacewar da tarwatsewar yaran gidan nan da rashin tarbiyyar su kaf daga gindinki abin ya taso. Ke ce kaf duk wani rashin tarbiyya da watsiya da ake a gidan nan da yaran nan suke da lalace suke ke ce. Wanda kai ɗan ladi kai na wani kai mutumin kirki ne. Ina kuma sane da wannan.
Niceness candle man, niceness candle.
Duk su kwando ne gaba ɗayan su.
Sama sama.
Kai ne ba su kwando ɗin ba. Kana ji? Kuma kar ka manta da cikon 3,000. Na san yanzu haka kana san kana ɗan kana tunanin ya za a yi ka koma birni ka cika min 3,000. Ko ba haka bane?
Allah sarki.
To ka ji kyakkyawan su kwando.
Ka dai ji kunya. Lalacewar duk ta kai. Ka zauna ka sa ɗanka a gaba kana maula. Wannan lalacewa da mai teka ma.
An yi.
Ka dai ji kunya. Kai da Allah.
An yi maular yar bakin ciki.
Ai gaskiyarta ne. Wata tsiya kake tsina namu ko da ɗan laduma in ya zo garin nan baka bani ko sisi.
Baba, ke ma kin san cewa ba ni da shi. Ki bari in karasa da yaran nan. Amma kin san inda ina da shi ai da zan miki.
Na ƙi in shirin. Ba ni kake? Sai ta akuya kake.
Baba, baba, ka dube mu da idan rahama baba. Wannan zaman ya kamata a ce idan wani abu ne ka gaya mana baba. Ni fa biyayya ce ta sa tun ɗazu babu abin da nake ji sai gayaɗi.
To ba zan faɗa ba. Na ƙi ɗin. Na ƙi in faɗi dalilin da ya sa aka tara taron kuma kowanne shege ya tashi itafiyarsa na fasa faɗi.
Ka ji tsiyarka ko? Ya za ka dinga tsine ma yara kana neman su yi albarka? Ai ba za su taɓa yin albarka ba har in dai kana tsine musu.
Salamu alaikum.
Haka yayi.
Wato ina da ainihin uzuri idan abin da aka tattauna idan Allah ya dawo da mu sai mu ainihin.
Kai Ustaz Barimi kaka nisa.
To kaga irin ne.
Akwai wani magana ne mai muhimmanci
Dai ka nisa.
Kai tashi mu tafi. Tunda an riga an lalata mu.
Ni an ɓata mun lokaci.
Wajen
Bakin cikin da ake zan tafi Turai yanzu na fasa zan tafi Kano Pillars in je in danna wannan gamban.
Ba ina baka ganin wannan ma yare yare zagalo.
Eh sun yi demonstration ɗin za.
Yo ina fa za su manta duk ka buka tsine mai yara gashi na sun tarwatsa.
Ga na kirkin, ga na kirkin.
Hau.
Ga na kirkin.
Ah, manya kenan.
Daga ina ake haka?
A daga cikin gari mana.
To, Zan je nan gidan Dan Ali ne zan samu taba.
ina zuwa ne? Ok, zaka samu abar kenan. Cau cau. Je mage kenan. Baka zama a ƙasa sai a sama. Abu do lafiya. Wannan yana da kyau.
A'a, na ai sauri nake ta yi kar in zo ɓata lokaci.
Kai! Ya! Ɗan uba! Kai! Wato aikata babban laifi ne, ka shiga guri ba tare da kayi sallama ba.
Rufe mun baki munafiki. Dama abin da kake zuwa kana aikata kenan mutane da sun yi magana ka kafirta su, kai kana zuwa ka shiga ɗaki kana turmushe 'ya'yan mutane.
Naziru, abin da kake zato fa ba shi ne ainihin faruwa ba fa a nan gurin.
Idan ka sake mun magana ba abin zaton noma wallahi sai na toshe ma baki. Wallahi tallahi na fasa ma hanci. Dama abin da ɗan Ladi kenan yake zuwa yana baka ɗaki kana abin da kaga dama mu yana rufe mana. Ko?
Naziru.
Ke zo nan ke.
Don Allah don Allah. Ka ƙyale yarinyar nan ta ce ta ƙyale ta tafi. Saboda kada mutane su zo nan gurin su ɗauka abin da kake zato su ma su so ma zato.
Ta ina zan gane ka? Ta ina zan ƙyale ka? Zo nan.
Don Allah duba Naziru, ka ƙyale baiwar Allah nan ta tafi. Kada mutane su zo su ɗauka.
Za ka rufin baki ko ba za ka rufin baki ba?
Na gane ki, jiki. Jiki. Kai sa'a kaɗai wallahi tallahi kai ɗan uwana ne, ba dan haka ba wallahi da sai na tona ma yana tara ma jama'a cikin gidan nan. Da mutane sun yi magana shikenan ku rinka cewa za ku yi musu wa'azi, za ku ja musu aya ko wani abu. Bayan kana zuwa kana irin waɗannan mugun alkaba'i.
Karatu nake koya maka.
Karatu nan makaranta ce? To wallahi bari in gaya ma, idan na sake yin wani abu na taso ka wani yunkuro ka zaburo ka ce za ka yi min wa'azi, wallahi tallahi asirinka ka tabbata ya tafi a wannan ranar.
Ba ni ba ya sake magana a kanka. Ba ni ba sake magana. Kuma wannan yarinya da ka gani ba wani abu muke da ita ba, karatu ne nake koya.
Kar ka sake min wani magana yarinya. Kar ka sake min magana, na dai gaya ma ba ka yin azumi, idan da damuwa ba ka ɗaukan azumi, ka ɗau azumi mana.
Karatu ne muke yi.
Kai ni na da shakku ma wannan babban wandon da kake sa ko da yaushe.
Ba.
Karanka kullum kusa a ƙasa da mu. Ni na tabbata ba abin nan ba.
Naziru. Ka rufa min asiri don Allah.
Za ka kyal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me sweet sister Lantana, how are you doing? Ina zuwa haka.
Baba ta ce ta aike ni in karɓo mata saƙo.
Lord of His mercy, Lantana, you're still looking kinky. Har yanzu kina da kyanki Lantana, ko a can birni na basu labarin ki Lantana.
Na san ma ni ba wata kyakkyawa ba ce, kawai faɗa kake. Shin ma me kake gaya musu?
Yeah man, me always tell them about your beauty and your structure them. Na basu labarin irin kyanki da irin zubin fasalin ki Lantana.
Ai na san kawai faɗa kake don ni ba wata kyakkyawa ba ce. Shin ma wai yaushe ka dawo?
Yeah man, me come back day before yesterday. Na dawo shekaran jiya ne kuma, sa'um na zo miki da tsaraba Lantana.
Lalla da gaske?
Yeah man.
To na gode.
Lantana, you know sa'um, what about this friend of mine, da Asabe?
Ɗan Asabe mai rake?
Yeah man, yeah man.
Yana nan.
Bai aure ba har yanzu?
Yana nan bai aure ba.
Lantana, you know sa'um right about now, na so za ki raka ni gidan ɗan Asabe. Zan je in karɓi saƙo. Na karɓi saƙo zan baki tsarabanki kima. Na ba adireshi a Lantana, za ki raka ni?
To shikenan.
Alright, mu je Lantana. Lord of His mercy.
Takanas ta Kano sai na je. Bare ki ji ‘yar gata, gidan ku da ‘yan mata. Takanas ta Kano ne da kafa ta na zo. Auren ki da na yi alkawari yau gani gidan manya.
Iye bari ki ji ‘yar gata, gidan ku da ‘yan mata. Takanas ta Kano yayi alƙawar kuma ya zo. Zaman ku da ban sha'awa sai ya kai ki gidan aure. Aiye mama, aiye mama,
Shi ya haɗa ɗan Yola a Zazzau.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya haɗa ɗan Yola a Zazzau.
Sai ki yabawa in na kulawa na baki duk shashi na sai su sha haushi.
Kalle ni nawa in kai tunawa, ɗakin mu ya haska kowa ya sha haushi.
Haskensa kamar tauraro,
Bayi aikata alkhairi, mu guje sharri kafin mu mace kai mu kushewa. Bayi aikata alkhairi, mu guje sharri kafin mu mace kai mu kushewa.
aure yinsa ciki bauta, bauta wata keranta, ki riƙe kar da ki yada ta, ni ne miji ike mata, zarike ki da nufin aure, yayan yaro murero yare-yare. So da kwaɗayi kada miyo wa juna kwanci tashi.
Yayan yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyowa juna kwance tashi.
Shi dai riƙon amana,
Yana sanya kwarjini,
raini da sanya ƙuna,
bari gunaguni.
mai ja da mu yana yin hauni. So da salo haka yake iso min yi gashi gashi. Iye taurari sun haska gobe da nisa. Salon tafiya shi ne takun ku daure kuma ko ce gashi.
Iye taurari sun haska gobe da nisa, salon tafiya shi ne taku ku daure ku miƙo ce gashi.
Ina iya kulle mai gida da kwalele.
Salon tafiya shi ne taku kuɗan yi misali.
Cikin waƙa ta ne nasara ni na yi kwalele.
Amarya ta ango ce ne jani jani da sauri kalle ni. Zani gida ne mijina wanki yake yi, ki gaida gida yar mawanka je karma wanka. Zani gida ne mijina waƙa yake yi, ki gaida gida yar mawaka je karma waƙa. Gana wa jarumin gwarzo ne, ya zo gidanmu min ya aure ne. An ba shi ne sadakin kuɗi ne. An bayyana ya jinjina, ka riƙe ni so na amma.
Takanas ta Kano sai na je. A'a, a'a, haka. Aha.
What go wrong, my sweet sister Lantana? You we can't cheat nature, you know. Lantana. Wannan abu ba komai ba ne a birni Lantana.
Wallahi ba zan yadda ba sai na ga haka da yayana.
Lantana, na taka bud na'um Lantana, kada ki gaya wa kowa, anjima zan kawo miki tsaraba.
Ba na son jaraban ka, ba na son jaraban ka, Allah ya sa tsakanina da kai.
Lord of His mercy, Lantana, Lantana, Lantana. It's a girl, she's a professional panic one. She just a walk like nothing happened by the case. Bam backlog.
Da na shiga uku. Allah ya tattara ku ya bani ku, duk ba na gari. Duk ba na kirki a ciki. Saboda Allah da Annabi duba ku duba ba ku dube ku fa halin da kuke ciki fa fi sabilillah ya kuke so in zama ne saboda Allah. Aba, Aba Naziru. Yanzu dan Allah da Annabi kai kenan kullum a cikin shaye-shayen nan baka cikin sukuni, ka iya da ka zama mutum yadda ya kamata. Kullum sai wahalar da ni kake yi. Ba na son magana ne saboda mahaifinka kai ya ce wani abu.
Kai ka riƙe bal cikin dare ma baka huta da bal ba. Shi wannan ya ɗauko wani takunkumi ya saka sai ka ce wani irin ɗan iskan Turai ya zo daga ƙasashen waje. Saboda Allah da Annabi na zan kai kaina. Saboda Allah.
Ki haƙuri babu damuwa na in je in danna Gambo Muhammad na Filas na isa ki haƙuri.
To da daddare za ka danne shi? Ba za ka aje bal ka huta ba a rayuwarka ta duniya.
A'a,
Ni kenan da ina cikin wahala, ina cikin matsala.
ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji irin ta, ka ga wani ɗan iskan ya fito.
An hana ni bacci. Ke ki zaman ki da Allah, ina dawowa ba daɗewa zan. Umma lafiya, kar ku tashe ta, kar ku
Kaga irin ta ai, mai lafiya. Da Allah ta can ba ka da wani sana'a kai sai mace, ba ku ba duk ba na gari.
a tahe ta daga bacci a shiga hakinta.
Kullum kai kenan akan mace dai mace dai sai ka ce zakara. Allah ne ya shirya min ku na cika uku. Allah bai ba da yaya.
Me brother, preach peace and now the word of God for your brother. Ka gaya ma ɗan uwanka ka dinga mishi wa'azi ko zai dawo ya hau turba.
Ai alhamdulillah, alhamdulillah, Naziru yanzu ya shiryu fiye da wasu ma. Ya shiryu yanzu fiye da wasu.
A
Gaya musu gaskiya Shaibu. Gaya musu su ji da kunnuwansu ga baki ɗaya.
Me brother, ya call your brother Shu'aibu, zaka kira shi Shu'aibu gaya haka? Shu'aibu gaya haka babu Ustaz din, malamai ne magada annabawa. Duk da ka girme shi ya kamata ka bashi darajan shi.
Shaibu ba sunansa ba ne? Ko baba da yake ce masa Barumi sunan babansa ne, mu kuma sunan kakanmu ne. Mun faɗa ba laifi wani abokan wasa ne. Wannan kun ka faɗa mai ka ce shek, ko ka ce mai Ustaz, ko ka ce mai akar wakallahu, dukkan lakabi ne wanda ka ga dama sai ka ɗauka ya ka makala ma sunanka.
to kai ma sunan ai laƙabawa kanka kai. Ba sunanka sarkin ruwa ba, ɗan magari? A gidan giya har suna aka sa maka. In ba kuɗi a bar ku kuje. Ko ba shine sunanka ba? Bankilintin wanda baka gajiya da sha. Yi mana sha sha.
Kai Allah kyauta. Kai jama'a ikon Allah. Allah akbar.
Yaro kenan, yaro man kaza. Ai ni halali na nake bi, ko? Kuma dan fitsari banza ne kaza ta yi mana. A'a.
Shi wannan shaye-shaye ra'ayi ne. Akwai yanayin da in ka sha ma ba komai. Ko ba haka ba ne kai, Ustaz, haka ne ko ba haka ba ne?
Na? A ba mu fatawa.
Wato akwai yanayi da mutum ka iya shiga domin ka yi amfani da asalin ruwan giya ba zai zama laifi ba.
Eh. Eh. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Sadakallahu
Ustazu, Ustazu, kana kwa duba kawaidi sosai?
Ustaz, da hankalinka kake wannan magana ce ka halitta ruwan giya ka ce wa alade?
Bamba clock, bamba clock,
A'a, ba wai na ce ta halarta sosai ba.
To,
Bincike ilimi ne zurfi mai zurfi, ilimi kogi.
bamba clock. Ya mean it's a bomb thing fi take Babylonian water? Ustaz, wannan karatu ba daidai ba ne Ustaz. Big ball thing for real.
Kai, Ɗanladi, ka mana shiru, daman jira nake a gama wannan taron in faɗa. Magana baza gari, ka je ka malanta na fyaɗe? Na yi shiru ne kawai.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni tun bai na shiga uku. Wallahi tallahi yaran nan duk ku je ku yi duk abin da za ku yi. Ba watsewa ba ko tabbaɗewa za ku yi sai ku je ku yi wallahi.
Mu ma ba haka ba ne.
Tafi?
Ai ka gani yanzu ka je ka jawo jininta zai je hau. Zo ka je ka siyan batir.
Batir?
Zo ka siyan batir in sa a. Ba zan aike kai, zo mu je ka siyan batir. Batirin rediyo.
Yana so ya ɓata mini suna.
Kai dan maganu, za ka samu nutsuwa ka je ka siyan batir?
Ana so ya ɓata mini suna. Muma, muma, muma.
Za ka jona.
Eh?
Za ka jona.
Ba wani Umaru, ba wani Umaru. Yau sai na wulaƙanta rayuwarka, yau sai na ci zarafinka, yau sai na ci mutuncinka.
Yau sai na maka ɗan banzan duka.
Umar, haka za mu yi.
Na gaya maka yau sai na maka.
Umar, haka za mu yi.
Ta ai rashin mutuncin da ɗan kaɗi, duk wulaƙancin da kuke yi a garin nan, ƴaƴan ka kuke yi, babu wanda ba mu san irinsa ba. Kuma amma da rashin mutunci har ƙanwata zai je bai lalata ya mata iskanci. Na so in je gidanka, abin da ya hana ni zuwa gidanka wa'annan tsinannin ƙartan yaran da kaɗa, saboda na san idan suka yi yawa ba zan iya yin rigima da su ba.
Ai kaji Umar. An ɗaura mai dungu ya suɓale. Ya ce ashe komai ma da ranar sa. Sake ni.
Na ƙin sake ka.
Na ce ka cika ni.
Na ƙin sake ka.
To in ba tsoro ba, me ya hana ka je gidan nawa?
Ai yanzu ma ba daban ina jin ka sake ka kan ma dukan tsiya.
Shi ne na gaya maka. An ɗaura mai dungu ya suɓale. Ashe komai ma da ranar sa. Wa'annan yaran duk da kake ganin su haka da ranar su. Kuma da kake cewar ɗana ya lalata maka kanwa, ni za ka gaya wannan maganar?
An gaya maka.
Kun sako ‘yar akuyar ku kwararo ta gamu da ɗan bunsuruna, sannan ni za ka zo ka ce ni zan shari'a? Ƙarya ne.
Ƙanwata ce yana akuya.
Da kun ɗaura akuyan ku da ba za ta ga bunsuruna ba. Ni da ɗaura ka taɓa ni, taɓa ni, billahi lazi, ka dake ni. Da kyan. Na ce ka da kyan.
Wallahi ba daban ina tunanin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ba. Yau da sai ka ci ɗan banzan duka.
Yo Allah na. Yo ai nake gaya maka, ai ka taɓa mana. In kun ɗaura akuyar ku za ta gama da ɗan bunsuruna, ba sai akuyar ta gitta sannan bunsurun ke gitta ba. Za ga mutane abin nan. A biyo ni mana.
Wallahi, wallahi tallahi in dai wannan yaron, in dai gera yana yawo, zabo yana yawo, wallahi sai na in mai, wallahi.
Ya kuka yi da su ne?
Mun haɗa ɗan ladin, da muka haɗa ɗan ladi, na kalli ɗan ladi, na ce yaya aka yi wannan abin ya faru? Wai ya yi ƙaryata, wai ƙarya ne ma abin da aka yi masa, har yana cewa wai zai kai mu ƙara gurin mai gari.
Me gari?
Eh, ɗan ladin ba. To daga nan na fusata na tafi gidansu umma, ina zuwa bakin ƙofar gidansu kawai na san gidansu, na san wa'annan yaran marasa hankali ne. Kin ga umma, in na je ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba ko. Na fito amma sai na je na samu wata kwana kawai sai na tamin ɗin babansa. Yana zuwa umma na ɗau kwalarsa, ina ɗaukar kwalarsa, kin ji maganar da ya faɗa ma umma? Wai abin da yake cewa, wai inda 'yar akuyar gidanmu bata fito ba, wai da ɗan bunsirin gidansa ba zai fito ya ganta wai har ya bi ta ba.
Haka ya ce maka?
Haka ya ce. Wannan wace irin magana ce?
A cutar min ya? A ɓata min ya sannan kuma ce za a kai ni wajen mai gari, za a kai mu wajen mai gari? To kafin su kai mu za mu fara kai su wajen mai gari. Duk gidansu ba wani ɗa na kirki a gidansu gaba ɗaya, an gidansu ba na kirki, mutum ɗaya ne kawai mai na kirki a gidan.
Dan tsinanne ne shi ma, tsinanne ne umma.
Amma suna da bakin za su yi mana wani gori?
Wallahi shi ma tsinanne ne, ba wani. Wallahi Musa ne a zuci Fir'auna a fili. Ke ki daina mana kukan nan. Abin da ya faɗa ai gaskiya ne. Inda yar akuyar gidanmu ta fita, ina musirin nata zai ganti? In kika ƙara, wallahi kika ƙara magana, idan ba yana tattaka ki ba Allah ya tsinan. Sai na ji miki rauni. Yi mana shiru da Allah malama. Wallahi umma ko idan muka je gurin mai gari bai ɗau mataki akan wannan ba ko, ni na san abin da zan yi.
Rabu da su mu zuba mu gani, mu da su, mu zuba mu gani.
Yeah man.
Hey!
Sa'uma dem unu pan this town want fi tarnish me image muan.
Eh.
Wani ne kinima ya ɓata mini suna.
To ka gaya mun wane ne wannan wanda zai bata ma suna ya ci mutuncinka a nan garin?
Him want fi blackmail me about rape him talk say me rape him sisterin wai ni na yi ma kanwansa fyaɗe.
Eh. Ye? Dan gidan wane ne shi?
Umaru, son of a late Malam Sule mai kayan miya muan.
Eh. Au, wannan kenan yaro Umar. Dan gidan Malam Sule mai kayan miya marigayi. Ai ko zai tafi wajen da tsohonsa ya tafi ko bai hirya ba. Karkata da hankalinka, ni zan tura a kamo min shi.
No.
Na uma gwan muan.
Eh.
Mina wanya fidu na umina. Ba na so kai masa komai.
A'a.
Ni na kawo ƙara saboda kasancewa ni na zo kafin shi.
Eh. To ai baka gane ba. Ni ba zan lamunta kuma in yadda a gari na a ƙasata a rinka cin mutuncin mutane masu daraja, masu kwarjini,
And me got lada kafa da ashina.
masu kirki irin wani.
Yeah, man.
To shi kenan. Ai an gama, an gama.
Yeah, man, yeah, man.
An gama yayi min ne ni din ma yayi min.
Right about now, me darling.
Eh, kar ka ji komai. Zan ai wallahi ba zan lamunta a rinka cin mutuncin mutane masu daraja da kwarjini da kima irin ku ba. Ai tun da yake yaran nan ni tun farko ma da kuɗin ya ebo karɓiya zan yi. Amin amin.
Allah ya baka nasara.
Amin amin.
Allah ya baka nasara.
Amin.
An fito ne?
Eh, Allah ya fito da mu.
Irin wannan. Baki muka
Magana muke yi ta gyaran makabarta.
Kai na ji uwa yana wani cana cana yana wani.
A'a, ai ya kamata ku gane. Ka san ni kaina na ci gaba ko a ƙasashen waje.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba Amurke ne.
Aba.
Can ya gano na jarida an sa hoto na dan farere aka.
Allahu akbar.
Ai to Sambo, gari ya gama ɗaukar wuta.
Ina jin ka. Eh.
Sai dai kawai addu'a ce Allah zai tsallakar da mu.
To me ke faruwa ko?
Ai rigingimu kala kala duk gurin da kai haka ake yi.
Eh?
Baka ji radiyo ba kenan.
A ban saurari rediyo ba.
Ai da ka saurari radiyo za ka ji can an yi ɗauki ba daɗi.
Inna lillahi.
Can ma an yi ɗauki ba daɗi.
Inna lillahi.
Nan tsallake su ma a haye ruwa su ma sun ɗauki nasu.
Hayin ruwa.
Sai addu'a fa.
Dauke da kira ake ta yi dai.
Sai addu'a.
To umma ku to umma.
Allah ya maganta. Allah ya maganta.
Shi isa wani lokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bismillah, bismillah, bismillah. Lalladi. Sannu da hanya.
Kika.
Me ke tafi da ku?
Umma yi musu bayani.
Ƙara muka kawo.
Ƙarawa.
Ƙarar ɗan Ladi ɗan gidan Malam Sani.
To. Allah ya maka nasara.
A me aka yi?
Fyaɗe yawa ‘yata ga ta nan.
Subhanallah.
To shi da waye suka yi miki faɗe?
Shi kaɗai ne.
Ye? Ka ji zancen banza. Amman na ji shi ya miki faɗe. Me ya hana kike kururuwa kowa ya kawo ɗauki?
Gaskiya rufe min baki yayi.
Ye? Ƙarya take fa. Ka ji ƙarya fa. Ka ji fa inda ƙarya take.
Gaskiya.
Shi kaɗai yi faɗe kuma ya rufe baki.
A'a, kuma ya rufe baki. A'a, Allah ba.
Ai aikin sai Maryama. Ƙarya take yi.
Gaskiya ne Allah.
A ce shi zai miki faɗe kuma shi zai kawo hannu ya rufe miki baki. Ƙarya take wannan magana. Ba kuma zan lamunta ba.
A'a, ba zai yiwu ba.
Wallahi da gaske nake.
Amin amin. A ina ne ya yi miki faɗan?
Gidan ɗan Asabe.
Me rake?
Dan Asabe mai rake.
Subhanallah.
Au, iskancin da ake a gidan dan Asabe mai rake kenan?
Kai dalla gafara na rufe mutane baki.
Allah ƙara ma lafiya.
Kai baka san shari'a ba. Sha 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 ne kai ba ka da hankali.
Allah ƙara ma lafiya.
Baka san shari'a ba.
Gaskiya.
Ke kin fi kowa sanin gidan ɗan Asabe mai rake. Ai bauraye ne a gidan.
Gidan gwagware ne. Ranka dai.
Kuma har kika shiga.
Ai ka gani.
Ko kika shiga gidan.
Shi ne ya ce in raka shi zai karɓi abu sannan ya raka ni gida.
Da ma ta so ranka.
Kuma shi ne kika ɗura kanki har uwar ɗaka.
Da ya shiga ne sai ya ce.
Ke rufe min baki.
A'a, da yadda ki.
Daman can ta so a yi lalata.
Eh, da yadda ta ranka dai. Ai da yadda ta.
Kika shige uwar ɗaka kuma kin san cewar ba shi da aure.
Yawwa.
To, a gaskiya ne. A da matsala.
Ku tashi ku bar nan gurin.
Ku bar gurin nan ya ji mai gari. Ku je.
Ku tashi. Nace ku tashi ku bar nan gurin.
Allah raka taki gana.
Amma dai ranka shi daɗe.
Kai uban,
Amma me?
Ko sai mun miƙe ne
kai uban.
Kai
ka
Ba mu guri, ba mu guri.
wallahi duk kiban nan taka zan sa fige min.
Ba mu guri, ba mu guri.
sai mu fige kai.
Yanda ka san dan cile ko haka zan sa fige min.
Ba mu guri. Ba mu guri, ba mu guri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A kaga ku fige min shi da.
Ka tashi ka kai ai ɗin nan.
A ba mu guri. A ba mu guri.
Mu fige kai yanzu ke wannan ai
In ba ka bai yanzu nan mu kwantar da
Ka iya shari'a.
Kuma na ce ku fige min shi kun ki ku fige shi.
A'a, ranka ya daɗe,
Ai guduwa yayi.
Kun san cewar bi ku fige shi ba fige ku zai.
A ai tsoro ai.
ranka ya daɗe wannan.
Ko ni kaina na tayi sai fige ni. Ina sane.
Ai shi ne ce wannan ai gwanda ƙyale shi a dai raka din ya tafi.
Wallahi ina sane na wannan. Ina yin kura wani ma nan zan yi.
To ai tsoro yake. Allah ya ƙara ma lafiya.
Ai kura ma ta san gidan mai ɗaukar sanda.
Allah ƙara.
Me kake da buƙata a yi masa?
To nake yi a sami a ɗaure shi a gida, zaman to ba zai ma iya fita ba. Babu shi babu waje, ballantana ma ya ga ƙannan mu ko kuma wannan ɗin mu kawai ya zauna a gida.
Wace irin cuta kake so a sa masa? Ya yanka shi ko kwanciya ba shi ba fita?
Eh, a ajiye shi a gidan ba shi ba fita.
Ba shi ba fita.
Eh, kowa ya huta ba. Eh.
Kaga yadda suke kuka?
Eh.
Kaga yadda suke kuka?
Eh.
Haka shi ma zai kuka.
To.
Ka je na ba kwana 3.
To.
Je ka.
Tam.
Tafi na ce ma.
Tam.
Tafi.
Tam.
Miƙe.
Tam.
Kai zandir. Ba zandar.
Tam.
Masifa! Masifa!
Yanzu malam haka za mu zauna mu sa yaron nan a ido? Muna kallon shi ba za ka je a nema masa magani ba? Saboda Allah da Annabi?
To, jama'a kike so in yi saboda Allah da Annabi. Na samu ɗan maganin an ba shi ya sha. Me ya wuce haka? Sai mu tsaya mu zuba sarauta Allah idanu. Ya kike so in yi?
Da dai ni abin nan ina bani tsoro. Da dai ina magana, yau dai kuma ko magana ma babu.
Yanzu kake ji kafan nan da nake, kake ji zafi hucin da yake fitowa daga ciki.
To shikenan ka riƙe kafa kenan, shikenan haka za mu bar shi?
Tashi Allah ne, Allah tashi Allah.
Wai bai sake mun haka ne Jummai? Harkan magani fa harka ce ta kuɗi. Ni kuma kin san ba ni da su. Ba wurin ki ne ba? A gurin ki jakarsa take ko? Tashi ki laluba min jakarsa ki gani, ki duba ajiyarsa ki gani, in akwai dan wani abu sai a yi masa magani.
Yanzu shikenan ɗanka ba shi da lafiya? Yanzu rashin lafiyar da ike yi sai an ɗauki kuɗinsa an nema masa lafiya da shi. Kai mai aikin me kake da ba za ka sai masa magani ba fi sabilillahi?
Jummai ba gara ɗauki kan baki a ba tumakin baki ba? Inda ɗan abin da ya bani ne kike kallo ke bai baki ba? Abin da ya baki bai fi nawa yawa ba?
To da ya fi naka yawa malam, ai kai kanka ka san abin da ne da su. Sare-sare na je newo da su, babu kuɗin nan Inda akwai ai da zan ɗauka masa saboda ai ɗana ne, ya zan yi lafiyarsa ta fi min kuɗin.
Sa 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 Sare-saren mai ƙarya ne, ba abin da aka saro. In za ki tashi ki ɗauko bari.
Ba zan ɗauko jaka ba wallahi.
Ai ni na san inda yake aje jakarsa.
To ai ba za ka ganta ba. Ba ɗakin ka ba ne kai kaɗai.
A Oh, lalube zan wallahi.
Sai an bayar.
Baba karki bari nan zan lalube wata jakarsa.
To.
Wato abin da ya tara mu a nan gurin na ce mu tattauna ba wani abu ba ne illa kan rashin lafiyar Ɗanladi. Kowannen ya san irin halin da yake ciki yau sama da kwana 3, baya iya gudanar da komai na rayuwa sai dai a kwanta, a tayar, a kwantar. Saboda haka nake so kowa ya kawo gudunmuwa domin mu nema mishi lafiya. Ko?
Wace irin gudunmawa? Ba ni da komai. Shi ya san suwa ya rarraba kuɗaɗensa. Don haka naira ba zan iya bayarwa ba. Da ya tafi can birni ya samo kuɗinsa, sisi ya iya ban in sai jesi da zan sa? Eh?
A'a, salamu alaikum. Wato wannan cece ku ce da muka tsaya za mu yi a nan gurin ba wai zai haifi ɗa mai ido ba ne, ba za a samu mafita ba. Kawai duk wanda yake da niyyar taimakawa sai ya taimaka da ɗan abin da Allah ya hore masa. Idan ba ka da niyya babu lallai babu dole wajen taimako. Shi ne maganan gaskiya.
Sama da Zakiru, da kake yin wannan maganar Zakiru, kun san me yake damunsa? Ni ne nan na san ma me yake damunsa, ni ne mai hangen nesa. Ina gaya ma, makar ne, asiri ne, jifansa aka yi. Kai kana jin ganin wannan mutumin ka riga ka san sharrin makar ne. Mutane?
Wa iyazu billahi.
Wallahi mutane, sharrin mutum, mutum ne fa fa kyau fa, in ya mutu ma fa sai an daure shi ba.
Wa iyazu billahi. Wannan magana da kake yayi muni, yayi ainihin muni. Shi kenan dan adam ba shi da tawakkali. Idan kaga mutum ya kwanta irin wannan rashin lafiya, wato ainihin a jarrabawa ce daga Ubangiji, sai a fawwala wa Ubangiji al'amuransa. Haka Allah ya ce.
Ba a sararin?
Ina zuwa dakata shi aibu, maganarsa akan gaskiya take. Umaru daman ya faɗa ya ce mai zai gani. Kuma wannan ina jin shine abin da ya gani, saboda har yanzu mu ba mu ji labarin ya kai shi ƙara ba ko wani abu. Ko?
Haka ne mana.
To, tun da mu manya-manya dukanmu a nan wajen, me zai hana mu diran masa? Buɗe five aside da shi. Idan wannan ya ces da shi, sai kaga tun da kai kana da ƙaton kai, sai ka sa, sai wannan ya sa ƙafa.
Kana nufin a buɗa, in mun buɗa in ka doko shi in doko shi nan. To mun yadda ma ai hakan. Idan ya mutu fa ya rataya a wuyan mu, mu kai hakinsa ina. Ka duba fa kaga irin hakin da na ɗauka na yi da mutane ma ya ishe ni. Ni in ci naman mutum ɗanye in yi da mutum ba wani abu ba ne. Na mai da shi ruwan sha na. Sannan kuma duk mun zo ya mutu shi kenan ya rataya a wuyan mu. Ko? Shi buƙatar ka ta biya. Sama dai Zakiru.
Ni dai wato ina dai daɗa jawo hankalinku.
Shi zuwa gurin boka haramun ne, babban laifi ne a addini. Kuma wato Allah yana la'antar duk mutumin da yake zuwa gurin boka domin neman maslaha. Saboda haka kada idanuwanmu su rufe wajen neman sauƙi na duniya, mu haɗu da azaban Ubangiji ranar gobe kiyama.
A akwai yanayin da in ta kama ana zuwa, ai ba wani abu ba ne. Akwai yanayi.
Eh?
Ko?